Bismillahir Rahmanir Rahim ba ɗaya bane. Babi na 13. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Karab suka da idanu ya buɗe baki da niyyar masifa, amma ya yi shiru. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kallonta kawai yake cikin kisa ya rausa yadda idanunta ta ce, "Ya ne, ka da lafiya? Mu je na haɗa ma ruwan wanka." Ta shiga gaba, ya bi bayanta. Ta shige bathroom tana haɗa mai ruwan wanka. Wani garin magani ta ɗauko cikin rigarta. Ta zuba mai cikin ruwan wanka tana juyawa. Za ta fito daga Sultan tsaye yana kallonta. Ta yi masifar firgita da ganinsa. Gaba ɗaya bata ji shigowarsa ba. Bedroom ta bar sa yana tuɓewa. Murza idanuwanta ta yi ko dai zaune suka yi mata. Amma ina, tabbas shi ɗin ne ba wani ba. Sultan kuwa babu abin da ya gani, kawai tsayawa ya yi. Ta fita ya ƙarasa ciki. Ganin kamar ta firgita ya ce, "Ke lafiya? Kika wani ma mutane tsuru-tsuru da idanu?" Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Na zata Alhaji ne shi yasa." Ta ƙarasa magana tana bi gefensa za ta wuce, ya janyo ta jikinsa. Yana shinshinar wuyanta. Tare da tura hannunsa cikin rigarta yana matsa nononta. "Wash," ta furta tare da gantsaro mai ƙirjinta. Tana kai hannu kan bananarsa da ta fara miƙewa. Tana murza ta. Nan suka fara romantic ɗin juna har suka dawo bedroom. Kan gado ya jefa ta bayan ya tuɓe ta. Kanta ya haura tare da ware mata kafafuwa. Ya danna abarsa ciki ya fara noma ba sauƙi. Gidan su Jamal, yarinya na farkawa. Babu kowa a falo. Duba-duba ta so mai, gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. A tunaninta gidan 'yan yankan kai ne. Kawai ta fashe da kuka tana faɗin, "Wayyo Allah na, jama'a ku taimaka min, an sace ni. Wayyo Allah, an kawo ni gidan 'yan yankan kai." 'Yan aikin gidan ne suka yi falon suna kallon ta. Sajida ce ta shigo falon ta ce, "Wannan iskancin fa. Me ya kawo ku? Dalla ku fita." Ta kori 'yan aikin ta zo wurin yarinyar ta ce, "Haba sister, ki nutsu mana. Ba gidan yankan kai ba ne, wannan gidan mutane ne. Mu je ki yi wanka ki ci abinci kafin yawa Jamal ya dawo. Zai maida ki gida." Sai lokacin ta sauke ajiyar zuciya. Suka bar falon. Wanka ta yi, bayan ta fito ta shirya. Sajida ta ɗaukar mata doguwar riga a baya black ta saka da mayafi. Ta fesa turare. Takalmi ta bata ta saka, kana ta ce, "Bari na kawo miki abinci. Amma me zaki ci ne?" Ta ce, "Duk abin da kika bani." Sajida ta fita tuwon shinkafa ta kawo mata da miyar egusi. Ta ji naman kaza da zoɓo da ruwa sosai, ta saki jiki ta kwashi abincin. Ta sha ruwa. Bayan ta kammala ne ta ce, "Don Allah ‘yar uwa, ina ne nan?" Sajida ta ce, "Nan garin Sokoto ne, unguwar Gawan Nama." Zabura ta ce, "Na shiga uku. A Jos nake fa. Waina nake saidawa." Sajida ta ce, "Ayya, ki yi haƙuri. Bari ya Jamal ya zo zai maida ki gida. Ya gaya min komai. Bacci kika yi shine ya zo da ke ni." Sai lokacin ta ƙara samun natsuwa. Ta saki jiki suna hira da Sajida. Sai labarin garin Jos take bata, suna dariya. Haifiya kuwa kiran Abban Jamal ta yi har sau biyu bai ɗaga ba. Saboda haka ta shiga WhatsApp ta tura mai wannan bidiyo ta kashe data. Ko minti 5 ba a yi ba sai kiransa ya shigo. Amma ta ƙi ɗagawa, kira shida ya yi mata. Kana ya turo text, dariya ta yi. Kana ta kuma ta kunna data ta online. Ya yi mata voice ya fi biyar. Duk magiya yake mata akan ita wace ce. Me take so ne? Duk abin da take buƙata zai yi mata. Ko nawa take so zai bata. Kana ta fara yi mai typing kamar haka. "Abu na farko da nake buƙata shine ka siya min fili a unguwar Kwase, a gine min shi cikin watan nan. Ina son a yi min tsari irin na gidan 'yan bariki. A saka min komai, ka aiko min takardun gidan. Sai abu na biyu, ina son motar hawa kamar guda uku masu tsada. Abu na uku, ka yi wa ɗanka Jamal magana akan ya kai Suhana gidansa da ke Bafarawa Estate. Zan aiko a ɗauke ta saboda shi ne ya sace ta, ba kowa ba. Abu na ƙarshe, idan ya yi kuskuren rubuta wani abu akan gwamnatin da ke ci yanzu, to wallahi bidiyon ka sai ya zagaye duk wata kafar sada zumunta da ke duniya. Kuma ba iya wannan bidiyo kaɗai ba ne, akwai su kala-kala. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira." Ta tura mai. Abban Jamal kuwa yana kwance gidan hutawarsa. Gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi. Ya kasa zama, sai yawo yake yi cikin bedroom. Har wani zufa yake yi. Yana ganin saƙon Afiya ya zauna ya fara karantawa. Wata ajiyar zuciya ya sauke kana ya tura mata voice. Saboda ko typing ba zai iya ba. "Na yi miki wannan alƙawarin.
Ina da fili a unguwar, gobe za a fara ginin. Motoci kuma duk akwai, ana gama ginin zan saka miki su a gidan. Zan yi wa Jamal magana, za a yi yadda ke so. Babu abin da zai faru. Amma dan Allah ki zama mai halacci. Kada na yi miki abin da ke so daga baya ki ci amana ta. Afiya na gama saurare ta mayar mai da, idan har ka yi min haka, to za mu haɗu bayan an gama zaɓe a gaban ka, zan goge duk wasu bidiyo naka da komai, kana zan fasa wayar a gaban ka ko na baka ita. Kana ta sauka online, tana wata ajiyar zuciya. Ta ce yanzu lokacin cikar burin mu yayi. Na gina ƙaton gida mu saka mai sunan gidan 'yan bariki. Idan ba mu yi haka ba, ai barikin da muka yi ta zama ta banza, za mu bar tarihi. Sultan kuwa sai haƙar Farida yake da gayya, tun tana jin daɗin abin har ta fara kuka. Tana son janyewa jikinta amma ta kasa. Sultan kuwa ya fi awa 2 kanta yana bata wuta. Sai da ya sumar da ita, kana ya tashi ya shige bathroom. Ya haɗa wasu ruwan wanka ya yi, kana ya fito. Ya shirya kansa cikin kayan bacci. Kana ya sheƙa mata ruwa. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta fara buɗe idanuwanta. Dishi-dishi take gani. Ga ƙasanta ji take kamar ya raba ta gida biyu. Wasu hawayen azaba suka fara sintiri akan fuskarta. Sultan kuwa ya ce ke tashi zaune, magana zan yi da ke. A tsorace ta fara ƙoƙarin tashi. Da ƙyar ta jingina jikin bed. Takarda ya bata ya ce waye ya yi wannan rubutu? Takardar ta karɓa tana duba, ƙirjinta na dukan uku uku. Shiru ta yi bata ce komai ba. Tsawa ya daka mata ya ce ba tambayar ki na yi ba. Waye ya rubuta ta? Wallahi idan baki faɗa ba yanzu zan rubuta miki taki. Jikinta na rawa ta ce ni ce na rubuta. Wani wawan mari ya kifa mata har sau biyu kafin ya ce sai kwa na yi maganin ki. Gashi ki je kin jefa ni cikin bala'i. Ta tafar min da cikin ɗa. Ba zan sake ki yanzu ba sai na jira dawowarta da ɗana. Idan ɗana yana cikin ƙoshin lafiya ko cikin yana lafiya bata haihu ba, zan rabu da ke ba tare da na yi miki komai ba. Akasin haka kuma wahala ce a tattare da ke. Daga ke har masu saka ki sai na ci ubanku a gidan nan. Tashi wuce ba ni wuri. Kuma daga yau ko ƙofar faɗin nan na kin fita Ba shiri ta lallaɓa ta fita. Sai biyar ginin ɗakin take yi. Tana shiga bedroom ɗinta ta fashe da kuka. Yanzu Sahana ciki ne da ita, amma ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Kai ta shiga uku. Yanzu idan Sultan ya sake ta, babu abin da ta tsira da shi cikin wannan uban dukiyar da ya tara. Idan ba kuɗaɗen da take karɓa a wurinsa ba, sai gida guda biyu da motar hawa guda shida, ba ta da komai. Haka ta gaji da kuka ta gasa jikinta ta kwanta. Tana tunanin yadda za a yi ko ta halin ƙaƙa kafin Suhana ta dawo ta salwantar da cikin gaba ɗaya. Ta ga iya abin da Sultan zai yi. Ta fi son a yi mutuwar kasko. Ta kuwa shiryawa suka yi ya fita da Suhana wuraren shaƙatawa. Haka kawai ya tsinci kansa da ɗaukar ta bidiyo da hotuna. Ba su da gida ba sai dare, duk sun gaji. Falo suka baje, Suhana ta ɗora kanta jikinsa. Tana wasa da adon jikin rigarsa, har bacci ya ɗauke ta. Ɗaukar ta ya zuwa bedroom ɗinta ya shimfiɗe ta. Ya yi mata addu'ar bacci. Kana ya fito, wanka ya shi ma ya kwanta. Amma ya kasa bacci. Wayarsa ya janyo yana kallon bidiyo da suka yi da hotuna shi da ita. A haka bacci ya ɗauke sa. Suhana kuwa sai cikin dare ta farka daga bacci saboda yunwa da take ji. Kicin ta shiga ta dafa indomi, a kicin ta sha ruwa. Kana ta koma bacci. Washe gari da safe bayan sun tashi bacci, break ta haɗa musu. Bayan sun kammala ya ce, shirya mu je hospital a duba lafiyar ku ke da baby. Kallonsa ta yi kana ta ce amma ba za a yi min allura ba ko? Ta tambaya tana ɓata fuska. Bai kalle ta bai ce ban sani ba. Sai mun ji. Abinda dakto ya ce shi za a yi. Ganin babu alamar wasa a fuskarsa, dole ta je ta saka abaya da mayafinta ta fito suka tafi. Abban Jamal kuwa ya ta kiran Jamal a waya, amma bai ɗaga ba. Dole ya dawo gida, amma baya nan. Sai samun Sajida ya yi falo ita da yarinyar da Jamal ya ɗauko. Ƙirjinsa ne ya shiga bugun uku uku ya ce, Sajida, wace ce wannan? Sajida ta ce ya Jamal ne ya kawo ta. Wata dabara ce ta shigo wa Abban saboda ya san taurin kai irin na Jamal. Ba zai yadda a mayar da yarinyar ba. Wurin Sultan ya ce okay, Sajida ko za mu fita yanzu. Ta ce to, suka bi bayansa. Yana fita ya kira wayar Afiya. Ya ce ina za su haɗu ta karɓi Suhana? Ta ce akwai wanda za ta turo yanzu su haɗu akan titin Yori Road. Suna gama waya ta kira Kamal ta ce, hello Kamal, kana ina? Ga Suhana Abban Jamal zai kawo ta. Su haɗu a Yori Road ka zo da ita.
Wata dariya Kamal ya kana ya ce, "Wallahi Afiya, na tabbatar biki zaman banza ba a gidan 'yan bariki. Dama ina hanyar Abuja Road. Kin ga ba nisa, yanzu zan ƙarasa wurin." Ya kashe wayar. Abban Jamal yana isa ya hango Kamal ya fito. Kallon Sajida yayi ya ce, "Sajida, ku fito." Suna fitowa. Kamal ya iso suka gaisa da Abba kana ya ce, "Yawa, ga yarinyar nan. Ka maida ta, wallahi ban san lokacin da Jamal ya ɗauko ta ba." Kamal ya ce, "Ba komai Alhaji, sai an jima. Ke Sahana, wuce mu tafi zuwa gida." Wani kallo yarinyar ta watsa mai kana ta ce, "Wani gida za mu je Jos za ka maida ni? Ka daina kira na da wannan suna. Idan baka san sunana ba, tambaya za ka yi na gaya ma." Kamal kuwa kansa ne ya ɗauke. Ko dai shaye-shaye Suhana ta fara. Abban Jamal kuwa mota suka shiga ya kama hanyar komawa gida. Sajida ta ce, "Abba, me yasa kai haka? Ka san halin ya Jamal fa. Kuma auren yarinyar nan zai." Abba ya ce, "Jamal bayi da hankali. Yarinyar nan fa da aurenta. Ya jiye ta a gida. Mahaukaci ne ni da zan ɗaura mai aure da matan mutum? Juna biyu ne fa a jikinta, ina kika taɓa jin an yi haka?" Sajida ta ce, "Wallahi Abba, babu wanda ya gaya wa tana da aure har da juna biyu." Abban ya ce, "To yanzu kin ji ai, saboda haka sai na ci mutuncin shi. So yake yan adawa su ji wannan labari ya lalata min siyasa. To wallahi ba zan ɗauka ba." Kamal kuwa da ya ga za ta ɓata masa lokaci. Ya ce, "Yi haƙuri ‘yan mata, ya sunanki?" Ta ce, "Sakinat." Ya zaka yi kana ya ce, "Ikon Allah, to sannu Sakinat, mu je ko? Yamma na yi, kin ga akwai sanyi." Ta ce, "Jos za ka maida ni?" Ɗaga mata kai yayi alamar i. Ta ce, "Ka yi min magana da baki." Ya ce, "Eh, zan maida ki, amma sai gobe." Ta ce, "To." Suka shiga mota. Sai gidan su Sultan. Suna isa fat ɗin Sultan ya shiga da ita, kana ya kira shi a waya. Lokacin yana fat ɗin Daɗi yana surfa mai ruwan masifa. Kwanakin da ya bashi sun cika. Ina Sahana take? Sai ga kiran Kamal yana gaya mai gashi ya zo tare da ita. Ya sanar da Daɗi kana ya samu ya fito. Bayan Daɗi ya tabbatar mai zai saka wasu sabbin matakan tsaro. Ko ina kar ya bari Suhana ta je. Kamal ya kira Afiya ya ce ga Suhana ya ɗauko. Suna fat ɗin Sultan. Ta ce ga ta nan zuwa ita da Lili. Kusan lokaci ɗaya suka shiga tare da Sultan. Safiya suka rungume Lili ta ce, Hana zan ce ko Zainab?" Afiya ta ce, "Ko Zee baby za mu ce. Wallahi Hana kin gwara mana kai sosai. Ya fama da laulayi?" Suka haɗa baki wurin tambayar ta. Kallon su Sakina ta yi kana ta ce, "Ni ba su Hana ne ko Zainab ba. Sakina ne sunana. Kun wani saka ni a gaba da wasu tambayoyi. Please, wai wace ce wannan Sahanar da wancan mai kama da Fulani? Ya yi min wayo ya ɗauko ni daga Jos zuwa wannan gari na Sokoto. Ni fa gaba ɗaya ban san kowa ba. Kun saka ni a gaba. Cikin ku babu wanda na taɓa gani ko da a hoto." Sakina ta ƙarasa magana tana zuba musu idanu. Lil ta ce, "Ikon Allah sai kallo. Yanzu Zainab wasan kwaikwayo kika koma ne? Duk tsayin shekarun da muka yi da ke shine zaki mana haka? Duk hankalinmu ya tashi saboda rashin ki. Amma wannan rainin hankali zaki yi mana?" Sakina kuwa ranta ne ya ɓaci. Cikin zafin rai ta ce, "Kun ga wannan rainin hankalin ya yi min yawa. Gaba ɗayan ku kowa da maganar da yake faɗa min. Na gaya muku ban san ku ba. Akan me za ku tasa ni a gaba da zancen banza? Har kuna kira na da mai laulayi. Uban waye ya yi min ciki a cikin?" Tas kake ji Sultan ya ɗauke ta da mari. Cikin zafin rai ya ce, "Ki shiga hankalinki wallahi. Ko na fasa miki baki da shegen surutun tsiya. Waye ya baki izinin fita a gidan nan har ki kwanaki ana neman ki? Shine da kika gudu zuwa gidanku da ke Kano. Ashe babanki ya ɗaura miki aure da wani. Saboda iskanci tare da Jamal kuka je Kano, shine kika gudu zuwa Jos. Ni wallahi kina haifar min yaro na zan san yadda zan yi da ke." Sakinat ko tashi ta yi ta faki idanunsa ta ɗauke sa da mari. Gaba ɗaya suka mal sun tsorata da wannan marin da ta yi mai. Sultan kuwa kasa motsawa yi. Tarihin rayuwarsa ko malamin makaranta bai taɓa marinsa ba. Sai Suhana, lallai yau za ta yi wa aya zaƙinta. Ita kuwa cikin jin zafin marin da ya mata ta soma magana. Ta ce, "Na gaya muku wallahi ban san ku ba. Sai idan kama na yi muku da wacce kuke nema. Idan ba ku yadda da ni ba, mu je Jos, zan kai ku gidanmu. Wataƙila za ku fahimci gaskiya." Sultan kuwa janta ya zuwa bedroom ya tura ta kana ya saki. Ya ce masu Afiya kowa ya tafi ɗinsa, baya son ganin kowa. Haka suka fita jikinsu duk yayi sanyi. Kamal ya ce, "Sultan, ka yi haƙuri. Na fahimci wani abu, wallahi yarinyar nan ba Sahana ba ce. Ina tunanin yayarta ce da aka ce ta ɓata. Ba a san inda take ba. Abin da na kuma yadda da shi, wannan ta fiye masifa. Sahana kuwa duk da maganar ta sai a hankali. Duk da faɗa take yi kamar mai shagwaɓa. Wannan ta fi Sahana hasken fata sosai.
Sahana ta fita dogon hanci. Kana Sahana bata yi tsayinta ba. Wannan ta kusa tsawonka ko baka kula ba, saboda haka zuwa gobe idan ka huce ka nutsu ku yi magana da ita. Daga nan mu san inda za mu fara neman Suhana. Ba makawa tana garin nan ko dai can Kano. Ajiyar zuciya Sultana ya kafin ya ce okay, sai da safe. Ya shige bedroom ɗinsa. Kamal kuma ya wuce gida. Sakina kuwa tun da ya rufe da take riskar kuka. Tabbas akwai abin da ke shirin faruwa da ita. Ko dai sun gano gudowa ta yi daga gidansu za a yi mata aure. Shine suka kamo ta za su maida ta gida. Idan kuwa haka ne, da ta auri wannan ɗan shaye-shayen, wallahi gara ta mutu kawai kowa ya huta. Bangaren abban Jamal kuwa, ko da suka ƙarasa gida, Jamal na nan. Falo shi da Momi suna hira, saboda gateman ne ya gaya musu Abba ne ya fita da su a mota. Da sallama suka shiga, Momi ta amsa. Jamal ke kallo ya ga ta inda Suhana za ta shigo, amma shiru, kasa haƙuri yayi. Ya ce, "Sajida, ina Suhana take?" Kawar da kanta ta yi kana ta ce, "Abba za ka tambaya ba ni ba." Kallon Abba yayi da ke zaune kan kujera kusa da Momi ya ce, "Abba, ina matata?" Mari Abba ya wanka mai har sau biyu kafin ya ce, "Jamal, ashe baka da hankali? Yanzu haukar taka har ta kai haka? Ka ɗauko matar aure har da juna biyu, ka kawo min cikin gida saboda neman abin magana. Haka kawai ka ɓata min suna da siyasa ta. To wallahi bari ka ji in gaya maka. Idan na kuma jin ko zancenta a gidan nan, sai na yi ma abin da baka taɓa tunani ba. Saboda haka yanzu ka shirya ka wuce filin jirgi. Ka tafi ƙasar Dubai za ka zauna. Sai bayan zaɓe ka dawo idan ka yi musu da ni. Ka san halina, ba abin ba zai yi kyau ba." Jamal kuwa kuka ya saka kamar wata mace. Ga duka ga tsinka jaka. Da wanne zai ji? Ya san halin abbansa sarai. Zai aikata fiye da abin da ya faɗa. Amma wallahi ana gama zaɓe idan ya dawo, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Momi ta ce, "Alhaji, wai me ke faruwa ne haka? Ka ɗauki zafi." Ya ce, "Kin san yarinyar nan wa take aure? Muhammad Sultan Yusuf take aure. Ɗan gwamnan da ke kan gwamnati yanzu. Ya kike tunani idan wannan labarin ya fita? A ce ɗana ya sace matar ɗan gwamna saboda adawa. Wallahi cewa za a yi ni ne na saka shi. Allah ne kawai zai fitar da ni." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara.